Da yake gabatar da motar a madadin hafsan sojojin ƙasar nan, kwamandan yaƙin Arewa maso Yamma wanda aka yi lakabi da Hadarin Daji, kuma kwamandan runduna ta takwas da ke nan Sokoto, Major General Uwen Basi, ya ce bayar da wannan motar yana cikin wani ɓangare na ƙoƙarin babban hafsan sojan Najeriya wurin ganin ya inganta ƙwarewa da kuma aiki na wayannan sojojin, ganin cewa sun ba da tasu gudunmawa sosai wurin yi wa ƙasarsu aiki. Major General Owen Bassey ya ƙara da cewa gabatar da wannan motar yana manufar ganin cewa an ƙarfafa da irin girma da kuma daraja da kwarjini da wannan aikin yake da shi, kamar yadda al'adu da kuma aikin da soja ya gabatar. Ya ce a matsayinsu na masu shiga tsakani tsakanin ƙananan sojoji da manyan sojoji, ya ce RSM ɗin sun yi ƙoƙari sosai wurin tabbatar da biyayya da ladabi tsakanin sojoji. Ya yi kira gare su da su ƙarewa da dantse wurin ganin cewa sun saka ladabi da biyayya da kuma tabbatar da yin aiki a tsakanin ma'aikatan soja domin tabbatar da ƙwarewa gare su. Da yake magantawa wanda aka baiwa motar, RSM Samson Jimba na hedikwatar runduna ta takwas da ke nan Sokoto, ya bayyana jin daɗinsa ga babban hafsan sojan da ya ga cewa ya dace a bashi wannan motar, ya kuma alkawarta cewa zai kyakkyawan amfani da motar kamar yadda ya dace. Ƙarshen rahoton kenan.